Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar musulmin duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa ya sha ruwa cikin ƙoshin lafiya. To Ubangiji Allah ya karɓi addu'o'inmu, Allah ya karɓi ibadanmu a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan Karim. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ƙaddara Ta Ce a Haka, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Maryam Abdulaziz ta wallafa shi, wacce kuka fi sani da Mai Ƙosai. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sauran littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Baffa kuwa hamdala ya yi domin godiya ga Allah da ya sa aka sake ɗaga zaman kotun, wataƙila nasarar ce take zuwa, shi ya sa Allah ya ƙi ba su damar zartar mai da hukunci, sai dai ƙwaƙwalwarsa cike take fal da tambayoyi kala-kala, amma babu wanda zai yi wa. Da haka 'yan sanda suka tasa ƙeyar don mayar da shi gidan yari. Satin Nuriya ɗaya a asibiti aka sallame ta bayan matsawa da ta yi a kan lallai sai an sallame ta. Tana zaune a ɗaki ta yi tagumi da hannayenta duka biyu. Munira ta shigo ɗakin hannunta ɗauke da ƙaramin kofi da ta haɗo wa Nuriya ruwan shayi. Ta ƙarasa inda take zaune tana mai furta, "Haba don Allah, wai Nuriya, me yasa har yanzu ba za ki sanya wa zuciyarki salama ba ne ba? Ki yi haƙuri, insha Allahu komai zai wuce tamkar bai taɓa faruwa ba." Ta sauke hannayenta tana mai kallon Munira da ta fake ta da idanuwa, kana ta ce, "Na ji, na yi haƙurin." Munira ta yi murmushi kafin ta ce, "Yauwa, ko ke fa 'yar albarka, ungo maza ki shanye tas, kin ji, ki bani kofin." Ta ida faɗin tana mai miƙa mata kofin shayin. Bata Musa mata ba, ta sanya hannu ta amsa tare da kaiwa bakinta. Sai da ta shanye tas tamkar yadda Munira ta ce da ita, sannan ta tangware kofin kan 'yar lokar da take jingine a gefen gadon da take kai. Munira ta sake kallonta a karo na biyu kafin ta ce, "An yi zaman kotu kuma an sake ɗaga ƙarar yanzu. Haka muna cuku-cukun samar da lauya kuma insha Allahu za a dace. Sai dai ina so ki shirya gobe mu je wajen Baffa domin na san ya shiga damuwa jin abin da ke faruwa." Gyaɗa mata kai kawai ta yi ba tare da ta ba ta amsa ba. Ita ma ba ta takura kanta a kan lallai sai ta ji amsa daga gare ta ba. Kamar yadda Munira ta ce, haka suka shirya washe gari bayan sun yi sallama da su Gwaggo suka nufi gidan gyaran hali don ganawa da baffan nata. Duk ya rame ya ƙanjame, sai ka ce ba baffanta da ta sani ba. Tuni zuciyarta ta sake karyewa. "Kai ne haka baffana? Insha Allahu duk wanda ya ƙulla wannan sharrin sai ya koma kansa. Ka yi haƙuri Baffa," tana mai ce da shi tana mai fashewa da kuka. Shi ma sai ya ji kawai ruwan hawaye na biyo kan kumatunsa. Ya gaza dauriyar furta mata kowace iriyar kalma. Yana son jajanta mata a kan abin da ya same su, amma ya gaza gaba ɗaya. Kukanta ya raunata masa ƙarfin zuciyarsa. Suna hakan an rasa wanda zai rarrashi wani cikinsu kaf su ukun. Aka zo aka mayar da Baffa domin lokacinsu ya cika. Da kuka shaɓe-shaɓe, majina na samun wajen shiga cikin bakinta, suka kama hanyar gida. Satin Nasir 2 da kwana 3 suna zaune a falon Gwaggo, Munira, Nuriya sai Inna. Ahmad ya yi musu sallama tare da shigowa falon bayan sun masa izini.
Ya kalli yadda Nuriya ta faɗa ta ƙanjame dalilin damuwar da take cikinta. Don Allah inna, ku dinga yi mata faɗa akan ta rage damuwar nan, saboda babu abin da za ta haifar mata sai cuta. Ji yadda ta rame ta ƙanjame, sai ka ce mai cutar ƙanjamau ko ƙyanda. Gwaggo ta yi murmushi kana ta ce, "To ga ta nan dai, kai ma ka faɗa mata, sai kai mata faɗan naka ai ko ta ji naka." Har ya buɗe baki da nufin yi mata magana ta katse shi da faɗin, "Ina ma a ce yanzu mu ga su Nasir da Hamza sun shigo. Wayyo daɗi kashe ni." Ta ida faɗin tana mai miƙewa don barin falon gami da kai hannayenta biyu saman ƙirjin nata tamkar wacce ta rungumi wani abu. Gaba ɗaya suka bi ta da ido, tausayinta ya sake mamaye zukatansu. Misalin wajen 4 na yamma, tana zaune kan sallaya tana mai addu'a tare da kai kukanta ga mahaliccinta. Ummi da mahaifiyar Nusaiba suka shigo falon tare da yin sallama. Ta shafa addu'ar da take yi, ta naɗe sallayar, ta isa gabansu tana mai miƙa gaisuwa. Duk da cewa ɗakin da ɗan duhu-duhu, kasancewar duk an saki labulaye, amma hakan bai hana wa Ummi damar ƙurewa Nuriya kallo ba, wanda ta ga duk ta motse kamar an cakume burodi, duk ta yamutse kamar yamutsatsen alayyahu. Suna haɗa ido da Ummi ta kece da wani irin kuka. Domin kallon fuskar Ummi sai ta ga tamkar fuskar Nasir take kalla. Ummi ta shafo kan Nuriya tare da furta, "Kukan ne dai ‘yata? Me yasa kika kasa sakawa zuciyarki salama? Ki zama mai tawassali, ki kasance mai kamun ƙafa da sunayen Allah da shugaban rahama annabinmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai ki ga Allah ya jiɓinci lamarinki, ya tsaya miki, ya kuma yi miki jagora a dukkan abin da kika saka a gaba. Su Hamza ai sun tafi, kuma muna musu addu'ar samun nasara a yanzu. Ita ce kawai ya kamace ki sani mayar da hankalinki akan maganar baffanki. Kin ji ko?" Ba tare da ta ce da ita komai ba, ta gyaɗa mata kai alamar to. Haka Ummi ta shiga gaya mata kalamai masu kwantar da hankali. Har su Gwaggo suka ratso falon suka zauna suna masu gaisawa da juna. "Barista, wallahi wallahil azim ba gaskiya ba ne abin da ake tuhumar baffana da shi. Na rantse na san ko kaɗan Baffa ba zai taɓa aikata abin da ake tuhumarsa da shi ba. Don Allah ka taimaka mana ka amshi kes ɗin nan," cewar Nuriya da take gurfane a gaban wani lauya. "Magana ta gaskiya, babu wani abu da zan iya yi a kan kes ɗin nan, domin magana ce a kan rai da kuma al'umma. An zalunce su, idan har na tsaya masa, menene sunana? Mara imani da tausayi shi ne abin da mutane za su kalle ni da shi. Su kuma su riƙa jifana da kalmomin," cewar lauyan. Nuriya ta share hawayenta da suke ta surfa gudu kan kumatunta ta ce, "Barista, ka yarda da mu, sam ko kaɗan ba shi da hannu a kan laifin nan. Zarginsa kawai ake yi, bai aikata ba sam wallahi. Na gama magana ta tun farko, ba zan iya taimaka muku da komai ba," cewar barista. Munira da take tsaye ta sake furta nata roƙon. Lauyan, ka dubi girman zatin Allah, ka taimaka mana kamar yadda Allah ya taimake ka har ka zama lauya. To masu sauraro, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribe, like da comment da alamar ƙararrawa. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sauran littattafanmu a nan gaba.
Mun gode.